Umar, ka taimaka.
Dr. Dikko Umar, ka taimaka.
Dr. Dikko Umar, ka taimaka.
Dr. Dikko Umar, ka taimaka.
Magana tsaron nan ta yi kyau, Dr. Dikko Umar, ka taimaka.
Dr. Dikko Umar, ka taimaka.
Bangaren kuma lahiya nan homa, Dr. Dikko Umar, ka taimaka.
Dr. Dikko Umar, ka taimaka.
Kai, Dr. Dikko Umar, ka taimaka.
Dr. Dikko Umar, ka taimaka.
Dr. Dikko.
Mun Gani a Ƙasa Dr. Dikko Umar Radda Sabon Shafi ta yi taron gabatar da gasa akan muhimman abubuwa guda uku ƙarƙashin jagorancin Injiniya Sirajo Yazid Abukur. A ranar Asabar 10 ga watan 9 shekara ta 2022 aka ƙaddamar da fara gasar, wadda za a gudanar a ɓangarori guda uku da kuma sanya kyaututtuka ga kowace gasa. Da farko akwai rubutacciyar waƙa wadda aka fiddo da ƙa'idojinta wajen yin gasar tare da faɗin kyautar da za a samu akan wannan gasa. Na ɗaya zai samu kyautar ₦150,000, yayin da na biyu zai samu kyautar ₦100,000, yayin da na uku zai samu kyautar ₦50,000. Sai gasa ta biyu wadda ita ce rubutun zube, wadda ita ma akwai dokoki musamman wanda suka shafi harkokin rubutun zube, wadda ita ma akwai kyaututtuka kamar haka. Na ɗaya zai samu kyautar ₦150,000, yayin da na biyu zai samu kyautar ₦100,000, sai na uku kyautar ₦50,000. Sai gasa ta uku wadda ita ce gasar waƙa, wadda ake buƙatar mutum ya hau wata waƙa da aka yi wa Injiniya Sirajo Yazid na tsawon minti 1. Ita ma wannan gasa tana da dokoki kuma akwai kyaututtuka kamar haka. Na ɗaya zai samu kyautar ₦200,000, yayin da na biyu zai samu kyautar ₦150,000, yayin da na uku zai samu kyautar ₦100,000. Da yake gabatar da jawabi yayin ƙaddamar da gasan, wakilin Injiniya Sirajo Yazid Abukur, wanda Awal Muhammad, mataimakin shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Rimi, ya wakilta, ya ce kowa ya san irin abubuwan alkhairin da Injiniya Sirajo Yazid yake kawo ma al'umma na ci gaba.
A makasudin wannan gasa ta ƙungiyar marubuta da aka kafa shine ta fuskar fasahohi nasu na marubuta, yadda za a samu ƙarin taimaka ma wannan tafiya ta mai girma Dikko Umar Radda, Diyu Radda, ɗan takarar gwamnan jihar Katsina a ƙarƙashin jam'iyyar APC mai albarka. Wanda ya kawo ya sa wannan gasa shine Injiniya Sirajo Yazid Mun Gani a Ƙasa, da kuma shugaban Mun Gani a Ƙasa Foundation, wanda ba bako ba ne ba a jihar Katsina da ma ƙasar nan baki ɗaya, musamman idan an dawo ta wajen gwagwarmaya ta tafiyar siyasar APC a wannan jiha baki ɗayanta. Injiniya Sirajo Yazid, a nan inda nake tsaye ko a inda muka taru nan wuraren, gudunmuwar da yake ba wannan jam'iyya ba za mu iya ƙididdige ta ba, sai dai mu hararo kaɗan daga ciki wadda kuma dukkaninmu mun santa.
Daga ƙarshe ya ce, na ƙaddamar da wannan gasa a madadin Injiniya Sirajo Yazid, kuma za ta ɗauki tsawon kwanaki 30 ana gabatar da ita, daga yau 10 ga watan 9 shekara ta 2022 zuwa 10 ga watan 10 shekara ta 2022, lokacin da za a rufe gasar. Gasar na nufin muhimmancin zaɓen shugabanni na gari kuma nagartattu a kowane mataki, da kuma ba masu fasahar dama domin su fito da fasahar su da Allah ya yi masu. Mutane da dama ne suka maganta akan ɓangarorin gasan guda uku. Daga cikin su akwai Malam Mujahid, sai Jabir Yusuf, sai Kabiru Sa'idu Bahaushe da sakataren gidauniyar Mun Gani a Ƙasa Abdulrahman Aliyu.
A Katsina ne aka yankewa rubutun zube, musamman akan abin da ya shafi gasa. To, a Katsina ne aka yanke mata a cibi, domin kuwa an fara gudanar da gasa ta rubutun zube tun a shekarar 1927 a Katsina. Tun daga wannan lokacin, duk wata gasa da za a yi a shekarun da suka biyo bayan 1933, 1978 da 80 har zuwa yanzu, da wuya a yi wata gasa wanda za a ga cewa ba a samu ɗan Katsina a cikin waɗanda suka kasance masu ruwa da tsaki.
A nuna shi wannan ɗan takarar a matsayin matashi ne fitacce mai kuma son ci gaban al'umma. Cikin waɗannan manufofin da aka lissafo na Dr. Dikko Umar Radda shine ake so a fito da shi, a nuna shi, a baje shi a faifai, amma cikin baitoci.
Taron ya samu halartar ƙungiyar KDF ta jihar Katsina da sauran kungiyoyi da dama, maza da mata da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Saifullahi Nuhu, Mobile Media Crew.